To hujjar yin salatin Annabi alaihi salatu wassalamu shine aya ta 56 cikin Suratul Ahzab, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Wannan aya ita ce dalilin yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko da za mu fara la'akari da shi shine nida'ur rahmani li ahlil iman, kiran da Ubangiji wa ma'abota imani a cikin Alƙur'ani, inda yake cewa: "Ya ayyuhal lazina amanu, ya ayyuhal lazina amanu." Ubangiji ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani sau 89, amma a kowane wuri "ya ayyuhal lazina amanu" ce take fara zuwa. Duk guda 88, "Ya ayyuhal lazina amanu, ya lazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ya lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya lazina amanu isbiru wa sabiru wa rabidu wa taqullaha la'allakum tuflihuna." Duk inda zai zo ita take fara zuwa. Sai a wannan ayar ita kadai Ubangiji ya ware ta, ita ba haka yi mata ba. Sai da ya fara cewa "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi", sannan sai ce "Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Wannan abun lura ne, me yasa Ubangiji yayi haka? Wannan abin da zamu fara tsayawa a kansa kenan, yanda ita ta zo a tsakiya ba a farko ba kamar yadda duk sauran suke zuwa. To wannan zuwanta a wannan zubin da Ubangiji yi ta zo a baya ko a tsakiya, Ubangiji yana so ya bayyana wa bayinsa ne ga baki ɗaya falalar wannan Annabi alaihi salatu wasalam mai tarin albarka da maɗaukakiyar darajarsa da karamarsa a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To ita ayar ta ƙunshi ɓangare biyu. Ɗaya ɓangaren.